Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Fitar su ke da wuya sai Sarki Daruful Auzar ya ruga wajen Gimbiya Sharima, ya riƙe kafaɗunta da hannayensa biyu ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, me kuka tattauna da wannan saurayi babban abokin gabarmu? Maza ki mini bayani domin na san hanyar da zan bi ne maganin su, kada su yaudare mu." Sa'ad da Gimbiya Sharima ta ji wannan batu na Sarki Daruful Auzar, sai ta bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya bi ta da kallo kawai. Daga can sai Sharima ta ɗora hannayenta biyu a kan kafaɗarsa tana murmushi ta ce, "Kada ka damu ya kai mijina, ka yi sani cewa duk abubuwan da muka tattauna ba masu kawo matsala ba ne a gare mu. Zan yi maka bayanin komai a nan gaba. Yanzu dai ka sani cewa Yarima Riyanul Hassanu ya buƙaci mu ba shi kwana 14 kafin ya cika mana burinmu, kuma na amince da hakan. Ya kai mijina, ka sani cewa zan kasance a cikin tsananin farin ciki idan burinmu ya cika nan da kwana 14, saboda haka sai na shirya biki na musamman akan haka." Kurji wannan batu sai Sarki Daruful Auzar ya cika da tsananin farin ciki, ya rungume Sharima yana mai cewa, "Duk abin da kike buƙata na daga arziki na ki ɗiba ki yi amfani da shi bisa wani al'amari, domin ni na fi ki farin ciki." Haka dai Sharima da Sarki Daruful Auzar suka wanzu a cikin nishaɗin murna har zuwa lokaci mai tsawo. Sannan ya ɗauke ta a kan hannayensa tamkar ya ɗauki ƙaramin yaro, ya shige da ita ya zuwa can cikin turakarsa. Daga wannan rana su Yarima Riyanul Hassanu suka duƙufa wajen roƙon Allah akan Allah ya baiwa Gimbiya Sharima juna biyu. Da yake Allah maji roƙon bawansa ne, aikuwa sati 2 na cika sai Gimbiya Sharima ta tsinci kanta a cikin laulayi irin na masu juna biyu, ya zama da cewa tana jin yawan kasala, tashin zuciya da rashin son cin abinci. Ita da kanta ta fahimci cewa tabbas abin nema ya samu, amma sai ta ɓoye al'amarin, bata yarda kowa ya fahimci halin da take ciki ba. Amma da yake yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, sai da kuyanginta suka gane halin da take ciki. Al'amarin su Yarima Riyanul Hassanu kuwa, a ranar da wa'adin kwanaki 14 suka cika, sai suka nemi izinin a kai su wajen Gimbiya Sharima domin su gana da ita kuma su ji daga bakinta ko buƙata ta biya. Ba tare da wata matsala ba kuwa aka yi musu iso har cikin fadarta. Suna shiga cikin fadar suka iske Sarki Daruful Auzar a zaune tare da Gimbiya Sharima suna hirarsu. Fuskar Sarki Daruful Auzar a murtuke take kamar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa su Yarima mamaki kenan, domin abin da suke tsammanin gani farin ciki da walwala a fuskar sarki da Gimbiya Sharima. Ko izinin zama sarki bai yi musu ba, ya dubi Yarima Riyanul Hassanu ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ashe kai maƙaryaci ne kuma mayaudari? Ka sani cewa yau wa'adin da ka ɗiba ya cika, kuma gashi har yanzu matata ba ta sami ciki ba. Saboda haka sai ka zaɓar wa kanku irin hukuncin da ya dace na yi muku." Yayin da su Yarima Riyanul Hassanu suka ji wannan batu, sai suka cika da tsananin mamaki. Yarima ya dubi Gimbiya Sharima ya ce da ita, "Ya ke sarauniyar gimbiyoyi, ki faɗi gaskiya, shin a cikin kwanakin nan 14 baki ji bambancin komai a jikinki ba?" Gimbiya Sharima ta ɓata ta ce, "Ni ban ji komai ba, tabbas kun cika maƙaryata kuma mayaudara." Kurjin haka sai su Yarima suka yi salati a tare su ukun, wato shi da Bawa Falus da Sharifatul Masliya. Nan take Yarima ya ji takaici ya kama shi, bai san sa'ad da ‘yar ƙwalla ta zo masa ba. A sanan ne ya dubi Gimbiya Sharima a nutse ya ce, "Ya ke wannan matar sarki, ki sani cewa tun ina yaro ƙarami duk abin da na yi mafarkinsa sai ya tabbata gaskiya. Wannan baiwa ce wadda Ubangiji na yi mini. Na rantse da girman Ubangiji na, na gani a mafarkina cewa kin sami juna biyu a cikin waɗannan kwanaki 14 na zuwanmu. Saboda me za ki ɓoye gaskiya ki ce ba ki sami juna biyu ba?" Cikin fushi Gimbiya Sharima ta miƙe tsaye ta ce, "Ni ban taɓa yin ƙarya ba a rayuwata ba, kuma mijina ya san da haka. Saboda haka lallai kai ne kai ƙarya." Gan faɗin hakan ke da wuya sai Sharima ta ji zuciyarta ta tashi, kumallo zai zo mata, don haka sai ta wayance ta fashe da kuka, ta ruga zuwa cikin turakarta. Ko daga haka sai sarki ya fusata.
Ya tafe hannayensa biyu, sai ga dakaru sama da guda 100 sun shigo zuwa cikin fadar sun yi wa su Yarima ƙawanya. Sarki da Ruful Auzar ya dubi su Yarima ya ce, babu wani maluki da ya taɓa shigowa har cikin fadar gimbiyata ya ƙaryata ta, bare ma har ya sa ta kuka sai ku. Tabbas laifinku azimun ne. Saboda haka yanzu zan sa a tafi da ku zuwa tsakiyar kasuwa a bankare ku a jikin itatuwa. Ina nufin a kafe hannayenku da ƙafafunku da ƙusoshi a sama, a bar ku a haka har yunwa da ƙishirwa da wahala su zamo ajalinku bisa yaudarar mu da kuka yi da kuma ɓata wa gimbiya rai. Ko daga mafaɗin haka sai sarki da Ruful Auzar ya baiwa dakarun umarni ya ce su kama su Yarima su je su aiwatar da haka. Nan take dakarun suka kama su suka nufi ƙofar fita daga fadar. Kwatsam sai suka ji muryar Gimbiya Sharima daga baya tana mai cewa a dakata. Cikin tsananin mamaki sarki ya waigo suka dube ta, suka ga idanunta sun kaɗa sun yi jawur, kuma sauyi ne ba irin na kuka ba mai nuna alamun shan wahala ne, kuma sauyi ne ba irin na kuka ba mai nuna alamun shan wahala ne, kuma tana haki kamar wadda ta yi gudu ta gaji. Sharima ta dubi sarki da Ruful Auzar ta ce, ya kai mijina, saboda me za ka yi saurin kawar da waɗannan mayaudara ka? Ai kamata yi mu jefa zuciyoyinsu cikin tsananin fargaba da damuwa tukunna kafin mu ɗauki matakin komai a kansu. Abin da nake so da kai shine yanzu ka sa a kai su kurkuku a kulle su, kada a taɓa lafiyarsu har sai na yi shawara bisa irin azabar da ya kamata a yi masu har su hallaka. Kura ji wannan batu sai fuskar sarki da Ruful Auzar ta faɗaɗa da murmushi ce, da kyau ya gimbiyata, yadda kika faɗa haka za a yi. Nan take aka sake tusa ƙeyar su Yarima aka fita da su. Ba za mai ko'ina ba da su Yarima sai kurkuku, aka jefa su a cikin wani baƙin ɗaki mai duhu aka kulle su su ukun. Cikin tsananin takaici da baƙin ciki Sharifatul Masliya ta dubi Yarima a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, ya kai shugabana, hakika wannan matar sarki ta cika butulu kuma ta ci amanar mu, domin na yi imani da Allah buƙatar ta ta biya, amma sai ta ɓoye gaskiya saboda kawai a kashe mu. Shin yanzu ba ma da kufa ba wajen roƙon Allah akan ya kuɓutar da mu daga wannan sharrin ta? Sa'ad da Yarima Rayanu Lasanu ya ji wannan batu sai ya shiru bai ce komai ba, sannan ya sunkuyi da kansa ƙasa yana tunani. Daga can sai ɗago kai ya dubi Sharifatul Masli ya ce, hakika wannan al'amari da ban mamaki ke, domin na sami labari a wajen wani bawa daga cikin bayan gimbiya cewa ta kasance mace mai tausayi da jin kai kuma ba ta ƙarya, amma sai gashi mu yanzu ta yi mana ƙaryar. Ni a ganina bai kamata mu yi saurin yanke hukunci a kanta ba. Idan ba ku manta ba, ni da ita mun yi maganar sirri wadda babu wanda ya ji abin da muka tattauna, kuma daga cikin abin da muka zanta ta ɗauki alƙawarin cewa lallai ba za ta bari a taɓa lafiyarmu ba da rayuwarmu ba. Saboda haka yana da kyau mu yi mata uzuri mu ga iyakar gudunmuwarta. Amma babu abin da ya kamace mu face mu ci gaba da addu'o'i domin neman taimakon Allah bisa halin da muka tsinci kanmu a ciki. Ka sani cewa manyan bayan Allah da suka gabace mu sun shiga irin wannan hali da muka shiga yanzu, kuma suka yi haƙuri domin jarrabawa ce daga Ubangiji. Tabbas Allah yana son bayansa masu haƙuri da duk irin jarrabawar da ya musu. Ku tuna cewa mun baro gida ne domin ɗaukaka kalmar Allah, saboda haka duk irin masifar da muka shiga mu ɗauke ta a matsayin jarrabi. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Rayanu Lasanu a can kurkuku. Al'amarin Gimbiya Sharima kuwa, tunda aka tafi da su Yarima Rayanu Lasanu sai hankalinta ya dugunzuma kuma baƙin ciki ya rufe ta, domin dole ce ta sa ta buƙaci a tafi da su kurkuku. Ba wani abu bane ya sa Gimbiya Sharima ta yi ƙaryar cewa ba ta sami juna biyu ba, sai domin ta san cewa da zarar ta furta ta samu juna biyu, sarki zai sa a kashe su Yarima tunda buƙatarsa ta biya. Bisa hakan ne ta yi wannan hikima ta ce a kai su kurkuku kafin a yi tunanin irin kisan da ya kamata a yi musu. Yanzu inda matsalar take shine ta yaya kuma za ta tsirar da rayuwar su Yarima tunda ta ɗauki alkawarin cewa za ta kare lafiyarsu da rayuwar tasu, sannan kuma ya za ta yi tsananin so da begen Yarima Rayanu Lasanu wanda ke addabarta dare da rana a cikin zuciyarta. To masu sauraro, me ke shirin faruwa ne? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Mamaya, littafi na uku wanda shine na ƙarshe, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Jarumi El Najib da na jagoranci karanto muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Mamaya Littafi na uku kuma na ƙarshe domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.